وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه. Yayi muna baiwa da albarka ta kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-'abid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala. Littafi da yake bayanin tsantsar madarar tauhidi daga cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine darasi na 8 a cikin wannan littafin, kuma kai tsaye za mu shiga babi na 4 daga cikin babubukan wannan littafin. A satin da ya gabata mun yi bayani game da muhimmancin tabbatar da tauhidi da kuma riko da tauhidi a cikin zuciya, har ya kasance manzon Allah Annabi Muhammad ya bayyana mana siffofinsu, ya ce su ne waɗanda ba sa yin canfi, wanda canfi shirka ce a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babi zai zo su kutum game da abin da ya shafi canfi, ko Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da shafan aljanu ko sihiri ko sammu ko wani abu da yake da alaƙa da wannan, su ba za su kai kansu ba da cewa a musu ruƙar, amma su za su iya makansu. Yi makansu bai kore tawakkuli da Allah Maɗaukakin sarki, bal shine kammalallen dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma shine abin da ke tabbatar da tauhidi. Amma su kai kansu zuwa ga wani da ya musu shine abin da ke nuni akan naƙasu ga tauhidin bawa. Sa'annan siffa ta uku, su ne waɗanda ba sa yin lalas, su ne waɗanda ba sa yin lalas. Ya Allah ka sanya mu daga cikinsu. Insha Allahu ta'ala babi na 4, malam ya ce albabun rabi' babul khawf min ash-shirk, babi da zai bayani game da tsoron shirka, tsoratarwa game da shirka a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirka a taƙaice ita ce kishiyar tauhidi. Kishiyar tauhidi shine ashirku billahi subhanahu wa ta'ala, wanda malaman sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani game da madda ta ashirk, harafin shin da kuma ra da kuma kaf. Asalin shi a cikin yaren larabci shine tarayya a cikin abu, tarayya a cikin abu, wanda kamar yadda al-Imam Fairuz Abadi rahimahullahu ta'ala da kuma al-Imam Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala da kuma Ibn al-Faris, malaman lughal arabiyya, suka yi bayanin game da madda ta kuma ashirk. Kamar yadda aka samu haka ma malamai na addini na hadisi sun bayyana abin da ake kira da shirka a sunnar Manzon Allah, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin littafan shi da dama, irin su Majmu'ul Fatawa da irin su Al-Aqidatul Wasitiyya da irin su littafai birjiddewa na tauhidi da Sheikhul Islam ya rubuta, irin su Iqtida'us Siratul Mustaqim, Mukhalafatu Ashabil Jahim, da kuma ɗalibin shi Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, duka sun yi bayanin abin da ake kira da shirka a sunnar Manzon Allah. Yana da kyau akwai littafai da malamai suka ware game da abin da ya shafi alkaba'ir, wato manyan zunubai. A sunnar Manzon Allah zunubai sun kasu kashi biyu, akwai alkaba'ir, sa'an nan akwai as-sagha'ir. Kaba'ir su ne zunuban da Allah bai yafewa sai an yi tuba ingantacce tatacce, wato taubatun nasuh, sannan Allah ke karɓan tuban bawa ya gafarta mashi. Daga cikin kabira mafi girma ita ce ashirk. Duk wani malami da ya zo bayani game da kaba'ir dhunub, manyan zunubai, kabira ta farko da yake fara kawowa ita ce shirka da Allah, saboda babu wani zunubi Da ya kai girma da a ce ka haɗa Allah da wani a cikin abun da shi wannan baya da iko a kashi sai Allah Maɗaukakin sarki. Babu abun da ya kai wannan girma a sunnar Manzon Allah. Al-Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala yana da littafi Al-Kaba'ir, wanda aka samu mashhur Ali Salman cikin ɗaliban Albani ya yi tahqiqin wato Al-Kaba'ir, da na yake bayanin abin da ake nufi da shirka da Allah Maɗaukakin sarki, wato a juz'in farko. Haka ma akwai Az-Zawajir an Iqtirafil Kaba'ir, littafi na al-Imam Al-Haytami, shi ma ya bayani akan wannan. Sa'annan akwai Al-Manzuma fil Kaba'ir, akwai littafai da yawa da malamai suka ware suna bayanin manya-manyan zunubai a sunnar Manzon Allah. Zunubi mafi girma daga cikin kaba'ir shine ashirku billahi ta'ala, haɗa Allah da wani a cikin bauta, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsawatar ya tsoratar da bayin shi game da haɗarin shirka da shi a cikin addinin shi. The more bawa ya kasance yana shirka da Allah, so dukkanin ayyukan shirusa su ne Allah baya buƙatar su. Akwai waɗanda ake ɓata ayyukansu tun a nan duniya gabanin a haɗu gobe kiyama. Hada huwa muslim yusalli wa yasum wa yatasaddaq. Musulmi ne, yana sallah, yana azumi, yana bayar da sadaka, ma'a annahu yushrik billahi subhanahu wa ta'ala. Kuma zaka a cikin rayuwarsa, bawa ya ji tsoronta a cikin rayuwa, saboda da za ka rayu a cikin duniya shekaru dubbai ka yi su a cikin duniya, kana sallah, kana azumi, kana bayi da zakka, kana ayyukan alkhairi, amma tare da haka ya kasance kana sihiri, babu ko shakka duk waɗannan ayyukan Allah baya buƙatar su. Kana tamanin kayi tattali mai ɗimbin yawa na ayyukan alkhairi, amma a ranar kiyama Allah zai mai da ayyukan ƙura abin buɗarsuwa. Me yasa? Saboda garwayo shirka a cikin imaninka da kuma cikin addininka da kuma ibadarka. Ita ke ɓata dukkanin aiki. Duk yadda mutum ya kasance ya kai ƙola akan bautar Allah Maɗaukakin sarki, amma yana shirka da Allah, Allah ba zai karɓi ayyukan shi ba. Shi yasa lalle muna da matuƙar buƙatuwa zuwa ga ilimi na shirka, me ita, me ka kasuwarta, sa'an nan me rassanta, sa'an nan waɗanne hanyoyi ya kamata a ce mu bi don mu nisance ta a cikin rayuwa, musamman a irin wannan zamanin. Babu ko shakka cuta da tafi damun al'ummar manzon Allah a yau ita ce shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Tana zuwa ta fuskar magana. Akwai maganar da mutum zai faɗe ta, wannan shirka ce da Allah, kamar yadda Bakar bin Abdullahi Abu Zaidin ya littafi da ake kira Mu'jam Manahil Lafziyya, wato kamar wani dictionary ne da ya ware zantutuka da aka haramta su a sunnar Manzon Allah, baya halasta mutum ya faɗe su, ko idan ya faɗe su yana iya rasa imanin shi baki ɗaya. Sa'annan Muhammad ibn Hassan hafizahullahu ta'ala ya littafi da ake kira wato Amradul Umma, a mujallar na farko yake ambata cewa almaradul awwal min amradi hadhihi umma, ummatu Muhammad, huwa shirku billahi ta'ala. Rashin lafiya ta farko da ke damun al'ummar manzon Allah a yau ita ce shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Ka tarar da musulmai dubu suna sallah, suna azumi, duk wani ayyukan alkhairi suna yi. Kaga akwai tsantsar samun tauhidi a gefe ɗaya ta hanyar ikhlasi, a gefe na biyu fa ga shirka nan ta garwaya a cikin ayyukansu. Kuma fa tabbas fa Allah bai zalunce su ba, duk abin da suka aikata Allah ba zai karɓe shi ba gobe kiyama. Duk yawon da annabawan Allah suka yi da manzannin shi kiran mutane yadda za a yi, dole sai mutum ya kasance yana da kammalallen imani na Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad da kuma ilimin su baki ɗaya. Abdullahi ibn Wahab, ɗaya daga cikin almajirin al-Imam Malik bin Anas rahimahumallahu ta'ala, kamar yadda al-Imam Abu Nu'aym ya kawo a cikin Hilyatul Awliya, yake bayani a mujallar na farko, yake cewa Abdullahi bin Wahab ya ce, na kasance a rayuwata, farkon rayuwata, abin da na garwaye da shi na samu himma akan shi shine bautar Allah. Akwai ƙoƙarin ibada ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ce farkon ni ko abin da shaiɗan ya fara jefawa a cikin zuciyata game da ƙadiyya ta haifuwar Annabi Isa da mi Allah ya halicce shi. Kaga wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Sai je zuwa ga wani malam yake tambaya tai, Ga abin da ke faruwa a cikin rayuwarsa, sai ke ce mishi, ya kai Abdullahi dan Wahab, udlubul ilma, ka nemi ilimi, shine maganin duk wannan damuwar a cikin rayuwa. Saboda da a ce kana da ilimi kan wannan, shaiɗan ba zai iya wargi da zuciyarka ba. Me yasa cikin malamai suke ridawa, fa inna faqihan wahidan mutawardi'in ashaddu ala shaytani min alfi abidi. Mai bautar Allah maɗaukakin sarki mutum ɗaya wanda yake bauta akan ilimi, shi an mafi tsanani a wurin batassuwa ga shaiɗan fiye da masu bautar Allah akan jahilci 1000, in ji wannan malamin. Saboda shi wannan da yake bautar Allah ba akan ilimi ba, ibadar shi baki ɗaya rusasshiya ce. Shi ko wannan fa ya san duk wasu talabis, wasu kaiduka na shaiɗan, zai bullo maka janibi na ibada, janibi na addini, janibi na ilimi, duka shaiɗan na bullowa ya batar da bayi a cikin rayukansu. Amma wannan mai ilimi ne, ko da laifi yayi, saboda ilimin da ke gare shi zai gaggawa tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Gabanin shi wannan da ya kasance bai da ilimi, bai san hanyar da zai bai samu mai tuba zuwa ga Allah, ganin ma yake yi laifukan shi sun yawa, Allah ba zai iya gafarta mai irin su ba gabaki ɗaya. So haka abin ke kasuwa in wa musulmi, lallai shirka tana da matuƙar haɗari a cikin rayuwa. Ka ɗauki a cikin wannan shirka ma takan zo ta fuskar tunani, tunani da tsarsuwa a cikin zuciyarka, da ka yadda shirka ta faru kana iya rabuwa da addinin Allah gabaki ɗaya. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake ba da bayanin cewa alamun min man khalaqal arda, wa ya halicci ƙasa? Zaka ce mi Allah. Wa ya halicci mutane? Allah. Wa ya halicci aljanu? Allah. Wa ya halicci kaza? Allah. Sai ya ce maka fa man khalaqa Allahu to laha, to wa ya halicci Allah? A nan annabi yake cewa da mutum ya kawo wannan sai ya nemi wato ya isti'aza ga Allah maɗaukakin sarki, sa'an nan ya bar wannan tunanin gaba ɗaya. So ka ɗauki haka, nawa ake samu ne saboda nisantar majalisai na ilimi, saboda nisantar neman ilimin addinin Allah, tunanin kan sai su dinga ɗarsuwa a cikin zuciyar bayan Allah, wanda kuma a nan mutum zai ba addinin Allah. Me hujjarka na rashin zama baka neman ilimin addinin musulunci? Idan dai har ka san zaka je ka nemo abinci, me yasa ba zaka je ka san ilimin da zai taimake ka wurin sanin Ubangijinka ba, wanda shine farkon abin da ya zama wajibi akan ka a cikin rayuwa? Allah maɗaukakin sarki ka tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah. So shirka, ƴan uwa musulmi, shine haɗa Allah da wani a cikin bauta. Haɗa Allah da wani a cikin bauta, ko ibadatu ghairillahi, bautar wani Allah, wannan yakan zama a shirka shi ma. Duk da wasu na ɗauka cewa shirka kaɗai na ɗaukar ne idan ka je ka bauta ma wani wanda ba Allah ba. La, hatta da zuciya idan zaka bi ta, ta ma umarni kan abu ka zaka bi, yakan zama shirka a cikin rayuwa. Akwai ittikhadul andad, riƙon kiyoshi, imma dukiya, imma iyali, imma matsayi, imma abun hawa, kai kullu ma jazabaka an dinillahi ta'ala fa huwa niddun. Duk abin da ya jaye kai raba ka da addinin Allah, wannan kishiya ne da Allah maɗaukakin sarki. Kuma wannan abun ka riƙe shi matsayin menene? Abin bautawa, son zuciya ma. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ko shin ya kaga wanda ya kasance ya riƙe son zuciyarsa shine abin bauta mashi a cikin rayuwa? Ga sunnar Annabi Muhammad, yana gani an ce ayi kaza ba zai bi ba, zai bi son zuciyarsa. Kaga ya riƙe wannan me matsayin bauta, saboda Allah ke da ikon shar'anta abu kaza a bishi, abu kaza a daina kada a bishi ga baki ɗaya. So akwai irin wannan. A shirka bata tsaya kaɗai ba fi ibadatul asnam, game da bautar gumaka, fi ibadatul ahjar, game da bautar itace, fi ibadatul ibad, game da bautar bayan Allah, tana zuwa hatta da zantuka da muke furtawa a cikin bakunanmu. Ya Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Wa qaulillahi azza wa jal, malam ya ce da kuma faɗin Allah mai girma da buwaya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah bai gafartawa da ayi shirka da shi, Allah ba zai gafarta ayi shirka da shi ba. Wa qala al-Khalil alaihi salam, maji daɗin Allah Annabi Ibrahim yake cewa, wa janubni wa baniya an na'budu al-asnam, kuma ya Ubangiji ka nisanta ni wa baniya da ‘ya'yana an na'budu al-asnam, da kada mu bauta ma gumaka. Al-asnam su ne gumaka. Waɗannan su ne ayoyin da malam ya kawo a farkon wannan babin.
Da suke tsoratarwa game da shirka. Faɗin Allah na farko a suratul Nisa'i, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lalle Allah bai gafartawa a shirka da shi, saboda ba ƙaramin zalunci ba ne ka ɗauki ibadar da ya kasance Allah ya cancanci wannan da ita, saboda shi ya halicce ka a cikin duniyar nan, ya baka ni'imomi kala-kala a cikin rayuwa, amma ma'a zalika ka fanɗare ka kuma bautar wani Allah, ba ƙaramin zalunci ba ne. To shi yasa idan har bawa ya mutu yana shirka da Allah bai ci ba, Allah ba zai gafarta mishi ba. Babu gafara a cikin wannan, in ji Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah ba zai gafarta ba a yi shirka da shi. Sai ya ce mi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma yana gafarta abunda bai kai wannan ba ga wanda ya ga dama cikin bayin shi. Su ake magana da mi sagha'ir dhunub, ƙananan zunubai wannan fa, waɗanda sallah na aikin kare maka su. Ai mun sani a sunnar Annabi Muhammad, a duk lokacin da bawa ya sallah sai Allah ya gafarta mishi zunuban shi. Duk sallar farilla da zaka yi sai Allah ya yafi maka kurakuranka. Amma waɗanne ake magana? Sagha'ir ake magana. Bayan an ƙara sallar farilla, Annabi Muhammad ya ce wanda ya faɗi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, wa qala tamamal mi'a, ya faɗi na 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace me an gafarta mishi zunuban shi, wa in kanat mithla zabadul bahr, ko da sun kai yawan kumfan teku. Waɗannan zunubai ake magana a nan? Ƙananan zunubai ake magana. Waɗannan gafarar ba za ta ƙumshi shirka da ka taɓa ba, ka je wurin boka, ka yi ma wani sihiri da wasu abubuwa da ke da alaƙa da wannan. So idan dai shirka ce mutum ya rayu a duniya yana yin ta, Allah ba zai gafarta mishi ba, babu gafara. Shi yasa yake cewa a wata aya, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Lallai duk wanda shirka da Allah fato alama azzalumai ba su da wani mataimaki a wurin Allah madaukakin sarki. Ai da man Allah shine wanda yake taimako, ba su bi hanyar da za a taimaka musu ba, ballanta ne a ce me su samu taimakon Allah a cikin rayukansu. Allah ya ginda ya dokoki, ai kaza, kada a bauta ma kowa sai shi, amma ya kasance kun ba haka nan ba. Mutum ya bai masan zuciya a cikin wannan. So idan Allah ya mishi azaba, akwai cuta a cikin wannan? Babu ta. Saboda Allah ya riga da ya aiko hujjoji, su ne mi annabawa da manzanni, kuma sun isa da saƙon zuwa ga al'umma gabaki ɗaya. Annabi Muhammad yake cewa Allahumma hal ballaghtu, ya Allah shi na isa suwa? Yake maimaita wannan, yace Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida ni dai na yadda abun da ke kaina. Shi yasa aka samu a hadisi, wato wanda ya kasance bai inganta ba daga Annabi Muhammad, amma malaman hadisi na cewa ma'anahu sahih, ma'anar shi ingantacciya ce. Akwai hadisin da zaka tarar da bai inganta ba, amma duba da wasu hadisai da suke da kama da shi sai kasance an ingantar da ma'anar, amma ba hadisin ba. Shine hadisin da ake cewa manzon Allah ya ce, a ce inni wal jinnu wal insu naba'un azimun yawmal qiyama, ni da mutum da aljani akwai labari mai girma gobe kiyama. Yace akhluqu, ni nake halitta, wa yu'badu ghairi, amma ana bauta ma na. Wa arzuqu, nake azurtawa, wa yushkaru ghairi, ana gode ma wani na. Wani irin cuta kai wannan a cikin rayuwa? Shi yasa Luqman al-Hakim, Hakim bawan Allah, yake ma dan shi nasiha, yake ja mishi hankali, yake ce mishi a cikin suratul Luqman, yake ce mishi ya bunayya la tushrik billahi, ya kai dana kada kai shirka da Allah. Me yasa? Inna shirka la zulmun azim, saboda shirka zalunci ne mai girma, saboda ka ɗauki abu daga wurin shi ka kai shi zuwa ga inda bai cancanta ba. Ya shiga wanda ya halarci duniya ga baki ɗayanta, ya ce a bauta mashi, kuma ba wai dan bai isar da hujjoji fa ya kawo. Shi yasa gobe kiyama zai tambayi kowa da kowa. Amma kuma kana ya zamo kana da tabbataccen imani a cikin rayuwa. Faɗin Allah a cikin Alƙur'ani kenan, wanda mun kawo wannan ayar a babin da ya kasance kafin babin da muka kare a satin da ya gabata, da Allah yake cewa a cikin shi wannan fa, wa'inda ya kasance sun yi imani da Allah, walam yalbisu imanahum bizulm. Ya kawo anwa na ibada a cikin addinin musulunci, nau'uka na ibada wanda malamai da yawa sun bijiro da su a cikin littattafansu, wanda idan ka samu alhijja Fi Bayan al-Mahajja, littafi na al-Imam al-Asfahani rahimahullahu ta'ala, da kuma Sharh Sunna na al-Imam al-Barbahari, da littafai da yawa irin su al-Aqidatu Tahawiyya, Tadammuriyya, Wasitiyya, da yawa cikin su ana bayyanar da anwa'ul ibada, da littafai da aka ware mufradat game da nau'uka na ibada da ya kamata ka sani. To idan ka san su, me ya kamata? Kada ka yadda wani nau'i daga cikin su ka juya da shi zuwa ga wanda ba Allah ba. Shi yasa malamai ke cewa faman sarafa shay'an min hadhihi al-anwa' li ghayri Allah fa huwa kafirun. Duk wanda ya juyar da wani nau'i daga cikin wannan nau'ukan na ibada, kamar yanka, kamar rantsuwa, kamar alwashi, kamar sujuda, kamar ruku'i, kamar abubuwa ga sunan birjit da ke da alaka da wannan, zuwa ga wani wanda ba Allah ba, to fa wannan ya kafarta a cikin addinin Allah. So shi yasa lalle ya kamata mu ji tsoron shirka a cikin rayuwa. Kuma ka'idar malaman sunna addinin musulunci shine duk wanda ya kasance na shirka da Allah, wannan kafiri ne shi, typical kafiri ne a cikin addinin musulunci, bai da alaka da musulunci. Kuma idan ya mutu ya je wurin Allah fa, babu shi babu gidan aljanna a dalilin wannan shirkar da mutum yake aikatawa. Suka dubi annabin Allah Khalilullahi subhanahu wa ta'ala, Annabi Ibrahim, wanda yana daga cikin annabawan da suka taso a cikin gurmuzun shirka. Wannan fa mahaifin shi ma haka yake, ƴan uwan shi, mutanen shi, sai da ya kai da sun samu rigima tsakankanin shi da shi da su gabaki ɗaya. Babu rigimar da ba a buga ba tsakanin Annabi Ibrahim da mutanen shi tun lokacin da yake matsayin saurayin shi har ya girma. Wannan fa faɗa ne dare da rana akan ya saba ma, wato ya bauta ma wani Allah. Shi ko ya ce samsam, saboda mi? Annabin Allah ne. Ai ko ba zai yi ga annabin Allah ba ya kasance ya bauta ma wani Allah madaukakin sarki. Ka duba yadda ya fito saboda tsananin rikon tauhidi a cikin zuciya yake ga mahaifin shi wannan fa, ya abati la ta'budu shaytan, ya kai mahaifina, kada ka bauta ma shaytan. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni. A yanzu kana kyamar alloli na ne ya kai Ibrahim? La in lam tantahi, in dai baka daina ba, baka bari ba, baka hannu ba, la arjumannaka, zan jefe ka, zan tsine maka da albarka, wa hajurni maliya, sa'annan ka kaurace mini, bana son sa ganin ka gabaki ɗaya. Bai yi tsiya ba, bai faɗa ba. Qala salamun alaik sa astaghfir laka rabbi, ya ce aminci nake so cikin rayuwata, kwantar da hankalinka, zan nema ma gafarar Ubangiji na subhanahu wata'ala. So mu dubi wannan, wallahi ba ƙaramar ni'ima bace cikin rayuwa ka samu kanka matsayin musulmi wanda ke da aqida ta Ahlus Sunnah wal Jama'a, wanda baka da wani nau'i na shirka a cikin zuciyarka in totally gabaki ɗaya. Ka san cewa wannan shirkar da ake yi ta bautar kaburbura, ta bautan malamai ko shehunai, ko bautar aljanu ko rahonnai da abubuwa da ke da alaka da wannan, kasan kafirci ne. Kuma Allah ya taimake ka baka ma da wannan a cikin zuciyarka gabaki ɗaya. Me kake gani ma? Wannan kuskure ne, bai dace ba, saboda duk wanda yake yi komai darajar shi a cikin musulmai, wannan kafiri ne a sunar Annabi Muhammad. Abinda ake nema a wurin shi me? Ya tuba zuwa ga Allah. In dai har za a samu annabin Allah ya roƙi Allah, ya Ubangiji ka nisanta ni da ‘'ya'yana kada mu bauta ma gumaka a cikin rayuwa, kai wacce addu'a tafi maka wannan a cikin rayuwa? A lokacin da ya ɗauki ɗan ɗan shi wannan fada matar shi ya kai su zuwa ina? Wato garin Makka. A wannan halin ne ba su a wannan bagirin, babu kowa ga baki ɗaya. Ƙarshe yake faɗin wannan, ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi da shi da ‘'ya'yan shi ga baki ɗaya kada su bauta ma gumaka. Kuma Allah ya taimake shi a cikin wannan, ba a samu wannan ba baki ɗaya mi a wurin 'ya'yan shi, ballanta na zuriya shiga baki ɗaya. So mu dubi wannan yadda muke jin malamai suke da wannan tasiri da tsananin tsoron shirka a cikin rayukansu gabaki ɗaya. So yan wa musulmi, lalle babu ko shakka shirka tana daga cikin abin da ke fidda mutum a cikin addinin Allah. Mu je karatu. Wa fil hadith, a cikin hadisi ku in ji manzon Allah, ashirkul asghar, ƙaramar shirka, shirka mafi mai kankanta. So idan an ce kenan akwai ashirkul asghar, ashe kenan akwai mi? Akwai ashirkul akbar, shirka mai mafi girma. Shirka a sunar Annabi Muhammad ta kasu kashi biyu. Akwai ashirkul har zuwa ƙarshen da kaɗai Allah ya san ko shi ne ga baki ɗaya. Amma ashirkul asghar fa ba ta sa mutum ya kasance a cikin mi wuta, kuma ba ta sa mutum ya ba addinin musulunci.
Annabi ya ce mafi tsoron abinda na fi jin tsoron shi a kanku shine ashirkul asghar. Fasu'ila anhu, sai aka tambayi Annabi Muhammad game da ita, qala, ya ce ar-riya'u, ita ce mi? Riya. Hadisi a cikin Sahih Jami'i, hadisi na 1555, ya inganta daga Annabi Muhammad. Mu dubi faɗin manzon Allah a cikin wannan hadisin. ‘Yan uwa musulmi, me arriya? Daman ta kasu kusan kasusuwa da yawa. Akwai arriya'u, sa'annan akwai as-sum'a, sa'annan kuma akwai ta'ajjub. Duk waɗannan nau'uka ne na riya. Riya wanda madda ta riya tana da alaƙa ko tana bayani shine qasdu ghairillahi ma'allahi fil ibada, nufin wani Allah tare da Allah a cikin bauta. Akan samu kuma qasdu ghairillahi faqat fil ibada, ka nufi wani Allah shi kaɗai a cikin bautar. Daman niyyarka a lokacin da zaka yi aikin ba Allah bane shi. Daman niyyarka a lokacin da zaka yi wannan aikin baka buƙatar Allah ya baka lada ga baki ɗaya a cikin shi. So amma ita riya tana bayani akan nuna mutane aikinka, wanda faɗin Allah a cikin Alƙur'ani, me aka so gare mu? Ka zama qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kuma me? La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Ka faɗi wannan da baki da kuma zuciya: sallata, azumina, yankana, duk ibadodina ga baki ɗaya Allah kaɗai nake nufi da su. Ba na nufin kowa da ibadata a lokacin da zan yi sallah, a lokacin zan karanta Alƙur'ani, zan yi azumi, zan bayar da sadaka, zan ciyar da iyalina, duka Allah kaɗai nake nufi. Kuma ba yabo a wurin mutane, don samun a dinga kamba ma na a wurin mutane, suna na ya yaɗu in shahara a cikin al'umma, la, ko don a gane cewa ina da taimako a cikin rayuwata, wannan ba a buƙatar shi. Ar-riya'u shine wannan fa, ai tura'in nasa amalak, kana nuna mutane ayyukanka. Wanda sallah Allah ake ma ita, azumi ma Allah ake mashi, karatun addini Allah ake mashi. To amma sai ka yi da niyyar ka lokacin da kake yi, kana yi ne zuciyar mai take cike da shi shine mi? Ina yi ne dan a yaba mini, dan a ga cewa mai ƙoƙari nake, ina da ijtihadi sosai cikin rayuwata, akwai mujahada. So wannan shine ardiya. Shi yasa ɗan uwa musulmi, a cikin Alqur'ani Allah ya tsoratar da mu game da haɗarin riya wurare masu ɗimbin yawa. Sa'annan a sunnar Annabi Muhammad wurare da yawa game da haɗarin wannan riya a cikin rayuwa, wanda wallahi idan ka auna mutum miliyan a cikin duniya musulmi masu aikin alkhairi, wallahi kila zaka tarar da biyu ko uku cikin su ne kadai Allah yake karɓa ayyukansu. Ana so mumini rayu a cikin duniya bainal khawfi war raja, tsakanin tsoron azabar Allah, shin ko Allah ya karɓi aikin ko bai karɓa ba, sa'an nan arraja'u, ka dinga fatar Allah ya karɓi aikin naka. Shi yasa a Suratul Mu'minun faɗin Allah madaukakin sarki game da wasu bayin shi, wato a page na farko na wannan surar, ayoyin da ke kusan pejin ƙarshen, a pejin na farko ƙarshen shi wannan fa, cewa wallazina bi rabbihim la yushrikun, mu'minai su ne waɗanda ba sa shirka da ubangijinsu. Wallazina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, kuma su ne waɗanda a wurin saboda tawali'u da kuma tsoron ubangijinsu zukatansu na cike da fargaba da kuma tsoro. Wallazina yu'tawna ma ataw ko wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim yarji'un, su ne waɗanda idan za su bayar da abin da za su bayar suwa, za ka tarar da zukatansu na cikin firgici da kuma tsoro. A cikin wannan sai Aisha, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, take tambayar manzon Allah, ya Rasulullah, faɗin Allah a cikin Alƙur'ani, waɗannan ayoyin da ke cikin Suratul Mu'minuna, Allah ya ambaci cewa su ne waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a wurin ayyukansu, ba sa shirka da Allah, suna cikin firgishi dare da rana. Shin hala a huwa rajul ladhi yasriq, shine mutumin da yake sata saboda barawo yana cikin firgici a lokacin da zai je ya sata, ko akan mai ko ya ci bulus misali? A huwa rajul ladhi yashrabu al-khamra, shin mutumin da yake shan giya ne saboda shi ma yana jin tsoron ko a gan shi mutunci ya zube misali? Duk haka dai sai yake cewa a'a yaki Aisha, shine mutumin da yake aiki na alkhairi yana jin tsoron shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Su ne waɗanda Allah yake bayani ga wannan. Za ka yi sallah, kafin ka yi sallah kana duba zuciyarka, shin dan wa zan sallar ga a matsayinka na limami ko ma mu wannan fa. Za ka yi wa'azi, za ka karanta, Za ka yi taimako ga al'umma, kafin ka ɗau kuɗin ka basuwa, zuciyarka ka fara duba ta, don wa zan basuwa? Kana cikin wannan tsoron. Sannan idan ka basuwa fa yanzu me ba ƙare ba, tsoron zai sake dawa a cikin zuciyarka, shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Daga lokacin da ka fara jin cewa da kayi aiki yan amsa, alamun cewa Allah bai karɓa ba kenan gabaki ɗaya. Ana so ka zama a cikin me rayuwa ta fargaba. Wannan shine rayuwa ta bayan Allah madaukakin sarki. So ana akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa yau mai jadar ibad bi amalihim, ranar da ake saka mabayi da ayyukansu, za a ce ga waɗannan da suka yi riya dan duniya yayi aiki ba dan Allah ba, dan mutane, a ce idhabu ila alladhina kuntum tura'unahum a'malakum bid dunya, ku je zuwa ga waɗanda kuka kasance kuna nuna musu ayyukanku a cikin duniya don su yaba muku, don su gode muku, don su jinjina muku. Hal tajiduna indahum jaza'a, shin ko za ku samu wani sakamako a wurin su? A gobe kiyama Allah shine wanda yake ba da sakamako. Ba wanda yake da ikon motsi a gobe kiyama ko magana sai da ikon Allah madaukakin sarki, sai da izinin Allah. So shine wanda zai saka bayi. To kai da kai aiki a cikin duniya dan malamanka su gani, dan al'umma su gani, dan talakawanka su gani, dan waɗanda ke ƙasa gare ka su gani, wannan fa dan ai ba maka a dinga yaɗa ka a cikin al'umma, to ka je zuwa ga waɗannan ka gani, shin anya kana samun koda lada ɗaya a wurin su? Allah shi ke ba da aljanna. Shi yasa hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, Allah yake cewa ana aghna shuraka an shirk, ni ne an mafi wadatuwa masu shirka da su shirka da ni, ni ne na fi cancanta idan za a aiki a yi shi kadai dan ni, kada haɗan da kowa a cikin shi. Sai ce fa man ashraka ma'iya ghairi, duk wanda shirka da wani na a cikin bautata, taraktuhu wa shirkahu, zan bashi da wannan da ya shirka da shi da ni kenan. Wanda kan ma Allah zai baka da shi gobe kiyama baka lada wannan fa. Allah da shi ke basowa, ya ce a idan shi ka ce a'a sai ne, ko kuma Allah zai baka da wannan aikin da kai da ya kasance mai akwai shirka a cikin shi. Shi yasa aka samu hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa duk wanda ya jiyar da aikin shi ga wasu bayi, to Allah zai jiyar da shi abin da yake so ya jiya. Kuma duk wanda yana mutane aikin shi su gani ya iya, ya kware, yana yi, akwai ibada, akwai taimako, Allah zai nuna mashi abin da yake so ya samu a wurin su. Shi yasa ana akwai hadisi daga Annabi Muhammad ingantacce da manzon Allah yake ba da labarin mutane guda uku da za a fara sanyawa a cikin wutar jahannama. Ya Allah ka kare mu. Wannan hadisin a duk lokacin da Abu Huraira ya zo bayi da shi, wallahi sai ya suma, ya sake farfadowa, ya ce qala Rasulullah, ya sake suma, ya sake farfadowa, ya ce qala Rasulullah, ya sake suma, har sau uku haka yake ko da yaushe. Ya ce Annabi Muhammad ya ce akwai mutane guda uku, awwalu man tusa'ir bihim naru jahannam al-qiyama, mutane guda uku da wuta za ta fara kalaci da su gabanin kowa a ranar alkiyama. Na farko, rajulun ustushida, mutumin da ya shahada ya je wurin yaƙi, ya gwabza gumurzu, wannan fa zai zo gaban Allah, fa'arrafahu Allahu ni'amahu fa'arifa, Allah zai tunatar da shi ni'imar nan da ya bashi ta ƙarfi wannan fa ta zuwa wurin jihadi, sai ya tuno da ita, ya ce na maka ƙarfi wannan fa, ka je wurin jihadi, dan wa ka je? Sai ya ce ya dan ka ya Ubangiji. Sai Allah ya ce ka dafta, ka faɗi ƙarya. Sai a ce mashi inna ma qatalta liqal fulan jari shuja', ai ka je wurin yaƙi ne dan a ce wani jarumi ne wannan fa, wani sadauki ne, mai ƙarfi ne, ba abun da kaka illa wannan. Saboda mi? Allah ya san abun da ke cikin zukata. In tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Ko ka bayyana ko kada ka bayyana, Allah ya san ko muke cikin zuciyarka. Dukkanin mu ga mu zauna a wurin karatu a yanzu, Allah kadai san me zuka me ne kan mu a cikin zuwan mu wurin karatun nan, dan wa ka zo a cikin rayuwa. Ko ka faɗi mene zan yarda da abin da ka faɗi, amma me ke cikin zuciya Allah kadai sani gaba ki ɗaya. Sai Allah ya ce kayi dan wannan ne dama. Sai ka ɗauki wannan, ai lokacin da ya je wurin jihadin kowa na ganin mai dan taimakon addinin Allah ne, abin da ya bayyana gare ka kenan cikin rayuwarka, amma masanin zuciyar fa shine Allah, ya san ko me ke cikin ta. Shi yasa a gobe kiyama mutane za su sha mamaki gobe da yawa sosai. Ka tarar da wanda ka san bawan Allah ne, akwai tsoron Allah, ga riko da sunnar Manzon Allah, ga ayyukan alkhairi da yawa, amma ka ga an ɗauke shi an wuce da shi wutar jahannama. Saboda mai bacin niyya. Wannan abin da ya bayyana gare ka kenan wannan fa. Mafi tsoron abin da Na fi ji muka tsoron shi, in ji manzon Allah, shine me? Ƙaramar shirka, ita ce arriya. Wannan mutumin sai Allah ce kai dai kayi ne dan haka, kuma duniya an faɗi. Ai duk wanda ya so ya yi abu dan a gaiba mashi wannan fa, za a ba maka wannan fa. Amma idan ka je wurin Allah fa, baka da wani sakamako illan naro. Fa umira bihi, sai Allah ya yi umarni da shi, fa suhiba ala wajhihi ila nar, sai a ja shi girgida akan fuska ta a jefa a cikin ta jahannama. Allah bai buƙata. Na biyu, za a zo da mutumin da Allah ba shi addini, alqur'ani, ilimi, ya haddace alqur'ani, ya karantar da alqur'ani, ya san littattafan addini masu yawa. Allah ya tunatar da shi wannan ni'imar ita ma, na baka ilimi, daraja, baiwa mafi girma a cikin duniya, me kai da ita? Ya ce ya Allah, ai ban bau wata hanya ba da ya kamata a ce mi a koyar a aiki sai da ne gaba kidiya. Mu ne wa'azi ina, mu ne karantar suwa ina, dare da rana ba ma gajiya. Mun buɗe makarantun ne da yawa, an yi karatu cikin su, an kafa ɗalibai da yawa, sun kafa wasu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mashi dan wa kai? Ce dan ka ne ya Allah. Sai ce ƙarya kake yi, kayi ne kai dai dan a ce maka wane me wato makaranci ne, wane hafizi ne, wane babban shehi ne. Wannan fa duka an faɗi a nan duniya. Lalle tabbas sunanka zai yaɗa ko ina a cikin duniya, zai yaɗa ko ina, za a sani shi. Amma nan fa Allah zai umarni ga mala'iku su ja shi gidi-gidi akan fuska a tubar a cikin wutar jahannama. Shi ma ba a buƙata ga baki ɗaya. Na uku, za a zo da mutumin da ya kasance Allah ya wasa'a mashi dukiya, ya ba shi dukiya mai ɗimbin yawa, ya tara dukiya mai yawa, ta raƙumma ne, ta dabbobi ne, ta kuɗi ne, wannan fa duka an samu. Allah zai tunatar da shi wannan ni'imar, na baka dukiya, me kai da ita? Ya ce ya Ubangiji, ba mu bar wata hanya ba ta ciyarwa sai da muka yi. Mun gina masallatayya, makarantun ne, mun taimaki bayan Allah, talakawa, asibitota muna zuwa kai abun nan gudunmuwa dare da rana. Sai Allah ya ce kai dai kayi wannan nemi dan a ce maka wani jawarin, kana da kyauta, ai akwai saki, wannan fa baka da ruwa, dan wannan kai. Shi ma sai a yi umarni da shi a ja shi girgiri akan fuska a tura a cikin jahannama. Allah bai buƙatar ayyukan waɗannan mutanen guda uku, in ji Annabi Muhammad. Mu duba haɗarin ga 'yan uwa musulmi, ka duba zuciya duk lokacin zaka aiki cikin rayuwarka, saboda shine tsira kuɓutar aikinka a cikin rayuwa. Amma idan ya zama wannan fa babu niyyar ƙwarai a cikin zuciyarka, duk aikin da kake yi Allah ba zai amshe shi ba. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake bayani har yau game da ita wannan riya. 'Yan uwa musulmi, riya tana da haɗari mai girma sosai a wurin ɓata dukkanin aikin bawa. Sannan shi aiki addinin musulunci ba a karɓar shi dole sai ya cika sharuɗa guda nawa? Guda biyu. Aiki na farko ya kasance an yi shi ne ibtigha marzatillahi, dan neman samun yardar Allah, dan neman samun fuskar Allah, dan neman samun gidan aljanna. Na biyu fa ya kasance an yi shi akan karantarwar Annabi Muhammad. Kuma a nan duk lokacin da aiki ya kasance an yi shi 100% daidai da karantarwar Annabi Muhammad, amma babu kyakkyawan niyya, Allah bai so. Kuma a duk lokacin da ya kasance an yi aikin da 100% niyya mai kyau amma bai dace da karantarwar Annabi Muhammad ba, Allah baya buƙata. Dole sai an hada wato ibtigha amrdatillahi ta'ala da kuma ittiba'a sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da niyya kyakkyawa da kuma fatar samun lada a wurin Allah. Mu ɗauki wannan wa musulmi, ai akwai hadisin Annabi Muhammad masu kama da irin waɗannan. Misali, hadisin Annabi Muhammad da yake cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci Ramadana yana mai imani da Allah da fatar samun lada, kaga nan me niyya ake magana, so za a gafarta mishi dukkanin abin da ya gabata na me na zunuban shi. Nan idan ya kasance babu niyya kyakkyawa a cikin wannan, anya ko Ramadananka zai samu wannan darajar? Ba zai same ta ba. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa a cikin shi, duk wanda ya nemi wani ilimi na addini wanda ana neman shi ne dan fatan samun fuskar Allah, amma la yatlubuhu illa li yusba bihi ardu min ad-dunya, bai nemi ilimin ba sai dan ya samu wata kadara ta duniya, kuɗin duniya, wannan fa lam yajid irfal janna, wannan ba zai ji kamshin aljanna ba. Ya'ani rihaha, ina nufin kamshin aljanna. Idan ka je neman ilimin addinin Allah, hadda alqur'ani ko hadisan manzon Allah ko tauhidi, duk wani ilimi da dan Allah ake shi, amma kuma niyyarka ba Allah ba ne, Ba za ka shaƙi kamshin aljanna ba. Ma'ana me? Ba za ka shiga a cikin gidan aljanna ba. Saboda mi? Bacin niyya. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake bayani akan wata baiwar Allah, wata karuwa daga cikin karuwan Bani Isra'ila. Annaha saqat kalban, ta shayar da wani kare da ke jin kishi wannan fa. Fa ghafara Allahu laha, sai Allah ya gafarta mata ya shigar da ita a cikin gidan aljanna. Karuwa fa, wata riwaya wani ne aka samu ya zo yana jin kishi wannan fa a wurin rijiya, ba guga da za a sanya a ɗebo ruwa a sha, ya tarar da wani kare wannan fa yana cin cabo saboda kishir ta kai mashi kola a cikin rayuwa. Ya sauka a ciki, ko ta sauka wannan baiwar Allah karuwa a cikin rijiya, ta samu abin nan huffinta, ta cikin ruwan ta ɗebo ta kawo waje, wannan karin ya sha. Fa shakara Allahu laha, Allah ya ce mata nagode, wa gafara laha, ya gafarta mata, wa adkhalaha aljanna, kuma shiga da ta gidan aljanna. Ibn Qayyim yake cewa idan muka lura da wannan hadisin, ba kowace karo take samun wannan gafarar ta Allah ba, amma wannan ta same shi ne saboda mi? Kyawun niyya a cikin rayuwa. Sahabbai suke tambaya Annabi Muhammad, wai shin game da taimakon dabbobi ma Allah na ba mu lada? Sai ce na'am, ai duk wata dabba, mana mutum ne ko aljani ko waye da ya kasance na da wannan abun nan hanta wannan ɗanya ba, idan kai aiki ka taimake shi kana fata samun lada wurin Allah, Allah zai baka lada. Dabba wannan da zaka ciyar ka taimake ta wannan fa, Allah zai baka lada idan ka yi don kyakkyawan niyya a cikin rayuwarka. So mu dubi yadda ya kasance haka. Sannan shi wannan ikhlasin da ake magana akan shi, ma'ana wannan shine kishiyar riya ko kuma as-sum'a, shine abin da ke kasance maka haske a wurin tsallaka gada sirati a gobe kiyama. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad cewa bayan ƙara hisabi ga baki ɗaya, an aljanna sun kama hanyar shiga aljanna da 'yan wuta ga baki ɗayansu, lalle kowa zai zo ya gurfana a gaban wata jahannama, kowa zai gurfana duk mutanen duniya a gaban jahannama. A wannan halin za a buga wani irin duhu mai tsanani, fa idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, ko hannu ka daga baka ma iya ganin hannunka saboda mi? Tsananin bakin duhun da ke wannan wurin. Ga zafin jahannama na tunkara bayi gabaki ɗaya, ana gurfane gabaki ɗaya ga wannan halin. Allah zai dubi wanda fi kowa shaƙiyanci da kangaranci a cikin duniya, sai a ɗauke shi a jefa shi a cikin jahannama. Kowa zai firgita ga wannan halin. Daga nan fa za a gitta gada siraɗi akan jahannama. Wata gada ce wadda annabi yake bayyanawa ta fi gashin gira wannan zama sirri, sa'annan ta fi takobi kaifi, sannan saman ta kamar ɗanya guro ce aka zuba a kanta, tana murɗiya wannan fa haka bayi za su abun nan haukanta su kai ta. Sannan a gefen jahannama, ƙasanta jahannama ce, a gefen ta akwai su ƙugiyoyi wanda suke sarka wuyan bayi suna jefa su a cikin jahannama. Shine faɗin Allah, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Babu wanda daga cikin ku sai face ya gurfana a wurin jahannama. Kowa sai ya gangaro wani jahannama gabaki ɗaya, duk duniya, na kirki ko ba haka ba. Allah ya ce kuma ya kasance wannan alƙawari ne a wurin Ubangijinka, dole sai ya faru. Sai ya ce kuma sa'an nan za mu tseratar da waɗanda ya kasance sun ji tsoron Allah, masu ikhlasi kenan, babu dai a cikin ayyukansu, babu sum'a gabaki ɗaya. Sai mu ba azzalumai a cikin jahannama gurfane suna cikin azaba. So ga wannan halin za a ɗauko amana da kuma zumunta a ɗora su a gefen siraɗi, a ɗauko amana ɗora hannun daman siraɗi, a ɗauko zumunta ɗora wato a hagun siraɗi. Duk wanda yake cin amana bai zumunta, wallahi ba zai shiga aljanna ba, ko da ya karɓi littafin shi a hannun dama, babu shi babu gidan aljanna. So a wannan halin gada siraɗi ga duhun jahannama, ga duhun wurin gabaki ɗaya, me abin da zai kasance maka haske wurin ganin gada ka wulɗa gabaki ɗaya shine ikhlasin da ke cikin zuciyarka. A lokacin zai maka aiki gobe kiyama. Akwai waɗanda ake ba hasken su wannan fa kamar misalin babban dutse ne, kamar dutsen Uhudu, a gaban suna ganin haske kamar walƙiya, da sun taka gada siraɗi za su ce wush gabaki ɗaya su ga gidan aljanna gabaki ɗaya. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Akwai ɗan za a samu kamar kyaftawa ido, haka dai za a yi da sauransu. Wani fa zai tattaka in ana tafiya nan a bincike kafa a faɗi, wuta ta lasu kafa wannan fa a miƙe a yi mi da sauransu, wani kuma a faɗa cikinta. Wanda dai haka zai tafi wannan fa duk an yanke jikin da sauransu duk.
Bayan ya tsallake zai duba ya ga abin da ya baro baya, ya gode wa Allah, alhamdulillahi alladhi a'tani ma lam yu'ti ahada min al'alamin, sai shiga gidan aljanna. So ƴan uwa musulmi, wannan riya tana da haɗari sosai a rayuwar mutum game da imaninka. Shi yasa lokaci ya abun nan, za mu ɗan bayani kaɗan game da salailan da shi ɗan ke biyowa wurin ɓata ayyukan bayi, kaɗan daga cikinsu, saboda mi karatu akan riya karatu ne mai faɗi da yake buƙatar ayoyin Qur'ani, hadisan Annabi Muhammad. Akwai ayyuka da yawa da muke aikatawa, akwai yanayi da yawa da ke bullo muna a cikin rayuwa wanda akwai shirkar riya a cikin shi, ƙaramar shirka, sai aikin ya ɓaci gabaki ɗaya ba tare da mun sani ba. Ta ya ake samun wannan? Akwai misali mafi girma da aka samu, wato ya faru da al-Imam al-Ghazali mai littafin Ihya'u Ulumuddin, yake ba da labarin cewa na ji hadisi aka ce daga Annabi Muhammad, duk wanda ya tsarkake ibada ga Allah tsawon wato abin nan kwana 40, tafajjarat yana bi hikimati min qalbihi ila famihi, za a samu Allah zai bashi ilimi, wata irin hikima za ta bubbugo daga zuciya ce zuwa bakin shi, ma'ana Allah zai bashi ilimi duk wanda ya ibada tsawon kwana 40 dan Allah kawai. Yace ni ko aiko sai na aikata, na kuma duk zan yi aiki kaɗai dan Allah yake, saboda min samun ilimin. Sai ce har kwanakin 40 suka cika, babu abin da na gani gabaki ɗaya, babu ilimin. Sai je zuwa ga wani malami ke tambaya ce, ka ji an ce min ga hadisi daga manzon Allah, ko dai ya inganta ko bai inganta ba, an ce kaza an ce kaza, ni ko ba abin da na gazo gabaki ɗaya. Sai ke ce mishi innama akhlasta lil hikma wa lam tukhlis lillah, ai ka tsarkake ibada ka ne dan ka samu wannan ilimin ba dan Allah ba. Allah ya samu fahimci wannan matsalar. Zaka zo da yawa akan samu irin wannan rudanin shigo a cikin rayuwa. Aiki ne zaka yi dan Allah wanda yake da alaka da addini, amma a cikin zuciyarka nufin me? Samun duniya ne shi. So ga irin wannan halin shirka ce wannan, baka da lada a wurin Allah madaukakin sarki. Ko da Allah ya baka wannan abun, ya baka ne saboda mai wata hikima ta shi kaddarar da kaddarta maka, amma fa ba wai dan wannan abun ba. Kai ko a gobe kiyama fa mi kai hasara ga baki ɗaya. Misali a cikin wannan, ai akwai abun da muka al'adantu shi a cikin ƙasar mu, misali da za mu samu idan muka sabbin gidaje ko shaguna ko kanti, wannan fa za a je a ɗauko hafizin Qur'ani su je a yi sauka alƙur'ani. A cikin wannan abin da ya kamata ku lura shine yana da alaƙa da irin wannan waccan matsalar gabaki ɗaya. Ai karatun alƙur'ani babu wanda ke inkari a cikin addini, abu ne mai kyau kuma wanda aka umarni kan shi. So amma ta fuskar da aka yi shi, na farko akwai bid'a a cikin wannan, na biyu sa'an nan akwai shirka a cikin shi. Me bid'ar? Ba a taɓa samu a lokacin Annabi Muhammad wanda ya baga baki ɗaya ba, a taɓa yi a gaban manzon Allah ba. Na biyu, shirkar da ke cikin wannan, ai niyyar da aka karanta Qur'anin ba fa dan Allah ba ne fa, an yi nemi dan kariyar gidan da mai gidan da dukiyar shi da kuma iyalan shi gabaki ɗaya. Allah ya samu fahimta wannan matsala ce mai fahimta, mai sauƙin fahimta, lafiya kalau, ba rigima a cikin ta. Saboda a lokacin da kawo su, ai an kawo su ne a karanta Alqur'ani dan samun kariya da shi mai gidan da kuma gidan da kuma iyalan shi gabaki ɗaya daga sharrin shaytanu, aljanu, mutane da sauransu wannan fa. So kaga a wannan halin an cakuɗa abubuwa biyu. Ana karatun Alqur'ani dan Allah ne, ba dan nufin wani abu na duniya ba. Ai an san za karanta suratul Baqara a cikin gidan. Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya karanta suratul Baqara a cikin gida, shaytan aljani me zai guji wannan gidan, in ji manzon Allah. Misali fa. So amma zuwan da kai aka tara hafizai su karanta ka su Qur'ani wannan fa, an ba su abinci sun ci gaba ki diya. Manufarka a cikin karatun dan Allah ne ko babu gaba ki diya. Faɗin Allah a suratul Isra'i da yake faɗi wannan fa, man kana yuridu al'ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Duk wanda ya kasance magaggaciya yake nema duniya kenan, saboda karatun kasa an yi shi ne saboda mi samun duniya, ba dan Allah ba. Da dan Allah ne ba za ka nemi hafizai ba, kai da kanka za ka yi a cikin rayuwarka. Sannan a nan ko da ka kai wannan fa dan samun wannan kariya, ba dan samun lada a wurin Allah ba, baka da lada a wurin Allah madaukakin sarki. Sannan da faɗin Allah a cikin suratul Kahfi aya ta ƙarshe wannan fa, wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, sai aka ce mai wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Me fasara ayat? Duk wanda ya kasance na fata haɗuwa da ubangijin shi salon alum, sai aka ce mi falyamal amalan saliha, to yayi aiki na kware. Aiki na kware kuma mi ka'idoji bike gare shi, ya kasance an yi dan fatar samun lada a wurin Allah, sannan ya dace da karanta sauran manzon Allah.
Sai ce na biyu fa, wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kada ya shirka da bautar ubangijin shi da wani mutum a cikin duniya. So ga wannan hali, idan ya zamo a cikin Ramadana zaka ji tahajjud saboda Allah baka dukiya, zaka ji tahajjud saboda ka samu ilimi, zaka ji tahajjud saboda kai saurin yin aure bayan sallah kenan ko, zaka ji tahajjud saboda ka samu cin nasara a cikin jarabawarka. Duka muna wannan niyyar ga baki ɗaya. Kaga tun daga niyyar kai ka san komai ke cikin zuciyarka. So illa wannan ilimi ne bayyacewa ake ana bayani, daga nan zaka iya gane cewa wannan gaskiya ne ko ba haka ba gabaki ɗaya. Ana so ka ji tahajjud, kai tarawihi, kai qiyamul layli dan Allah kadai, ba dan yabe maka ta buƙata ba. Kada ka sanya wani aiki na alkhairi ya kasance maka wasila, hanya ta cimma wani muradinka na duniya. Shi kadai ake magana cikin wannan. Wannan ibadar dan Allah ake yin ta, so bai ba mata me a sa wani manufa ba daga cikin manufofin duniya ta samun dukiya ko aiki. Wannan fa nawa ake samun ɗalibai idan lokacin examination a jami'a su koma zama kwana a cikin masallaci, qiyamul laili. Ya san shi a zuciya ta da farko bai cikin mai almutahajjijuna, amma daga baya saboda son ciya ya samu A flat ya fara sallah a cikin dare. Kaga niyya ce ba wannan ba ne, saboda da a ce haka nan ne idan an ƙara exam ya ci gaba, da an ƙara exam ba ka sa ganin shamiki a cikin dare na sallah gaba ki ɗayanta. Idan lokacin auren shi kusanto wannan fa, ha maza ha mata roƙon ake Allah ya ba da abin da za a aure gaba ki ɗaya. Shine qiyamul laili, shine sa a mishi addu'a kullum kusan ƙarshen dare. Wannan fa miƙewa yake ko da shi mene shi a cikin zuciya wannan. Ai ba ana magana akan cewa ba idan ka roƙi Allah ba zai biya maka ba, a'a, ka sanya wannan aikin dan wannan manufar shi ake magana kan shi. Allah ya sa mun fahimta. Sannan a ƙarshe a cikin wannan, duba da lokaci ko, akwai wasu zantuka da malamai suke bayyanawa, wasu masail daqiqa, masalik daqiqa, wasu mahanyoyi masu abun nan zurfi sosai wurin fahimtar ilimin riya da kuma take bata aikin bawa. Misali, malamai suke ba da misali a cikin wannan, mutum nawa ake samu a cikin rayuwar shi a gaban al'umma zai bayyana cewa shi mutumin kirki ne, shi baya son yaban mutane gare shi, zai yi tawazu gaban mutane, amma kuma a zuciyar yana son wannan yabon da ake mishi. Allah ya sa mun fahimta. Za a kira shi ya Sheikh a karamaka Allah, yana cewa ba haka nan ba ne, misali almajirin malam ko mai cikin wannan. So amma a zuciya yana son yabon da ake mishi a cikin rayuwa ce, ya ɓoye ne kawai a haka. Kaga a nan ya samu tawazu a wurin su, amma ya kaskanta a wurin Allah madaukakin sarki. Mutum nawa ake samu ta wannan fuskar? Malami ne ko mutumin kirki ne na taimakon bayan Allah, sun yake a duk lokacin da ya zo a cikin al'umma da an gan shi a gaisa da shi, a ba shi hannu a gaisa da shi, saboda mai ai malam wani ne zo, shine a shekh wani da ke karatu wuri kaza da sauransu. Baka san shine ke karatun kitabu tauhid ranar talat, abin nan ranar abin nan Litinin ba? Subhanallah. Ya fi sami a ba shi hannu a gaisa da shi, a mutunta shi a cikin al'umma. So sai ya sanya saboda wannan aikin na karatu da yake yi a cikin rayuwa tai, manufan mai samun yabo a wurin mutane, mutuntawa a wurin mutane a cikin rayuwar shi. Idan ya zo a cikin shago wurin sayan abin saye, wannan da ke zuwa karatun shi wannan fa sun yake mi ya rage mashi discount na wannan abin da ya zo saya cikin rayuwar shi. Allah ya sa mun fahimta. Manufar shi a cikin wannan, ya sanya wannan ilimin matsayin tsani na cimma wani abu da yake buƙata a cikin rayuwarsa. Allah ya sa mun fahimta. Wallahi waɗannan matsaloli ne masu ɗimbin yawa, ƴan uwa musulmi, da ke ɓata ayyukan bayi. Yana da kyau mai da hankali kansu, saboda wannan riyar idan ka ci gaba da yin ta, Allah ba zai karɓi dukkan ayyukan ka ba gabaki ɗaya. Kuma tana nan a cikin al'umma, kowa ya san abin da yake cikin rayuwar shi, kowa ya sani gabaki ɗaya. Almuhim, idan za ka yi aiki ka yi shi don Allah, ka duba zuciyarka, ka san dan wa kake yin shi a cikin rayuwarka, me manufarka ta yin wannan aikin cikin rayuwa. Kana neman ilimin addinin Allah ne don ka zama babban malami, a dinga nuna kada yatsa wannan fa, ka shiga ka kalwala duniya uwa duniya gabaki ɗaya, shine wani farka? Wallahi da sake, saboda Allah ba zai karɓi wannan aikin naka ba gabaki ɗayan shi. Kana ce da bayan Allah ne saboda a dinga fastin ɗinka. Mu duba irin bala'in da muke fara shi wannan fa, bala'in waya. A duk lokacin da ka wani aiki na alkhairi sai an ɗauka wannan fa ka tura ka ranka da sauransu. Me yasa ba za ka ɓoye dan Allah ba? Malamai sun kasance a tsawon tarihi, Allah ji kansu musu rahama, idan suna aikin alkhairi ba sa barin kowa san duk duniya gabaki ɗaya. Al-Imam Abu Ayyub As-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala ya kasance garace Ya ɗauki shekaru 20 da wani abu yana ƙiyamun laili a cikin dare, yana faɗa iyali fa, amma matar shi bata taɓa sanin yana sallah a cikin dare ba gabaki ɗaya. Matar shi fa wannan fa, wanda ka san ba zai yiwu ba, tare da ta yake kwanciya fa, amma yadda ya kamata shine yake cami ina yaudarar ta kamar yadda uwa ke yaudarar ɗanta, sai ta yi bacci gabaki ɗaya, shi kuma daman zuciya tana can wurin Allah maɗaukakin sarki. Zai miƙe sabule tana baccin ta je a Allah ya sallah, bata ma sani ba gabaki ɗaya. Shekara 20 kai fa yau fa sai an je wane me zaka yanzu sallah za mu yi da sauransu, ka ɗauki buta wannan kayi arwalla da sauransu gabaki ɗaya. Kuma idan safiya ta waye sai ka bayyana kana karatu a cikin gida, ka buce kowa cikin ɗaki sai an jika da sauransu, khashi'in taqiyyun ko zahirin a cikin dare kowa na jin ka gabaki ɗaya. Me yasa ba za ka ɓoye ba ne kai dan Allah cikin rayuwarka? Allah ya ba mu hanyoyin da za mu yi lafiya ƙwalau mu yi aiki dan Allah ba wanda ya sani. In za ka ba da dukiya taimako ba wani je ba su, dan me sai ka ɗauka kai ka rinka kaje ka ba su wani? Ba ka jin tsoron shirka ne koriya? Ka bayar suwa wanda Allah ba wancan bawan Allah matsayin sadaka in kana ma jin tsoron wannan fa. Amma sai ka caka da sai ya ɗauko gaban kowa na gani, sai ya canki mai kowa kan shi na wurin shi, sannan ya fa sai ba wannan almajirin ko wannan abin da sauransu gabaki ɗaya. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai dubin jikinka wannan fa kake dubin wannan fa, kalar wannan ko abin nan kyakkyawa ne ko ba haka ba, ba ruwan Allah da wannan. Me Allah yake dubi? Zuciyarka da kuma me aikinka dan wa kai. So mu ɗauki wannan ƴan uwa musulmi, wallahi riya tana da matsala mai ɗimbin yawa a wurin ɓata aikin bawa ga baki ɗaya. Hatta da loma da zaka sanya a cikin bakin ƴaƴanka ko matarka a gida wannan fa, Allah zai iya baka lada a kanta idan ya kasance mai kayi fatar samun lada a wurin Allah maɗaukakin sarki. Ya Allah ka shigar da mu ka sa albarka cikin rayuwarmu. Anan za mu dakata saboda ga yanayin abun nan. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Waɗannan rashin lafiyar da muke fama da su, Allah ka ba mu lafiya ga baki ɗaya. Mace macen da ake, Allah jikin mu na rahama. Allah ka sa ikhlasi a cikin dukkanin ayyukan mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.